Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da fitacce jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. To baƙonmu, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Baƙonmu na wannan mako, mu ne maka barka da shigowa.
Ni ma ina muku barka da wannan lokaci.
To da farkon dai tambayoyin da za mu yi maka, kana da amsoshinsu. Muna da tambaya daga 1 zuwa guda 100.
In sun kai 1000 zan amsa su.
Ka ce ka shirya kenan.
Ƙwarai kuwa.
To da farko za a gaya masu kallon ka sunanka, ko da baka faɗi sunan ba ma an san wane ne, to amma masu kallon ka za su so ka gaya masu sunanka. Bacin ka faɗi sunanka, ka ba masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Ubangiji mai kowa mai komai. Ni dai sunana Ismail Garba ATO, wanda aka fi sani da Bashir Dan Bijilin na shirin Daɗin Kowa, Arewa 24. Ni ɗan Sharaɗa ne kuma ɗan Kano ne ni, cikakken ɗan Kano, jikan gidan Wazirin Kano ne, kuma ɗan Kano ne ni, a cikin Sharaɗa nake da zama, kuma mawaƙi ne ni, jarumi ne ni, kuma producer ne ni. Wannan a taƙaice kenan.
Gundarinsa kenan aka bayar. Yanzu to Bashir ɗin zan ce ko kuma Ismail ɗin zan ce?
Wanda ka kira, dan yanzu an fi kiran Bashir ɗin ma kan Ismail.
Bashir ɗan Bijilin kenan.
Gaskiya ne.
Ana ga a Daɗin Kowa kana wuta, kana ba su gora, kana kada yanzu a shirin Daɗin Kowa kana nan kana shiri da 'yan shasha, duk inda suke sai kai wasu bulalan nan kenan.
Abba, ai duk inda muka yi, tunda mai gida na Malam Musa Tsohon Soja ya ce duk wanda muka gani to mu damƙe shi. TK ma ƙaryarsa ta ƙare idan mun kama shi a cikin.
An kai shi wajen malamin sa kenan.
An kai shi gun malamin sa.
To yanzu misali, akalla ba ƙasar ba za ka kai shekara nawa kana gudanar da aiki a wannan masana'anta ta Kannywood?
A takaicen takaicewa, a yanzu zan kai shekara kamar 15.
A cikin shekara 12 kana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, wa'anne nasarori ka samu?
Alhamdulillah, na samu nasarori da dama wanda ba zan iya ma faɗan wasu ba, sai dai kaɗan daga ciki. A na farko, harkar fim ta sa na ga manya-manyan mutane, kama daga gwamnoni, 'yan siyasa, sarakuna da dai sauransu, wanda da ba don harkar ba ni ban isa in je inda suke ba ko kuma mu gaisa da su, amma sai ta kai ta kawo su za su kira ka a waya, su za ka je ka gansu duk lokacin da ka ga dama, za ka je ka gansu. Gidan gwamnati, zan shiga gidan gwamnati direct, za a buɗe min gate in shiga, zan je duk inda nake so, abubuwa da dama. To, kama misali, akwai tafiya da ne wanda har yau har gobe ina tuna wannan abu. Akwai wani fim 2012 da muka sake shi, sunan shi Babban Ƙwaro, wanda na yi special appearance da ni da Nabraska ne, comedy ne fim ɗin da Daushe a ciki. Sai muka saki fim ɗin muka je Mina. Wallahi ina gaya ma, a Mina hotel ne, ka san a ƙa'ida aka ce ma wannan hotel ɗaki ana biya ₦2,000 misali, to ba wani discount in dai ba wai na shekara za ka karɓa ko kuma na watanni ba. Wallahi kwana ɗaya zami, amma sai da aka yi mana discount a kuɗin da aka ce za mu, dalilin harkar fim. To wallahi kaji. To harkar fim na samu nasarori da dama. Na je ba a sanna a guri ba, harkar fim ta sa in na je gurin za ka ga ana marari na, ana abin nan. Jiya mun je ɗaurin auren wata ƙanwata da ni da Malam Tsarha. Hatta shi angon ma bai kai mu jama'a ba. Inda muka yi bin mu ake, ga ɗan Bijilan, ga ɗan Bijilan, Malam Tsala, Malam Tsala, bara mu yi hoto, kaza kaza. To alhamdulillah, wannan ma nasara ce wallahi. Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi, alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji.
To a harkar fim, ka san ita harkar fim faɗi gare ta. Akwai wani za ga makeup yake, wani sound yake, wani rubuta labari yake, wani waƙa yake, wani kiɗa yake, wani waye dai, ga sunan rututu ba za ma su kirgu ba. Mutane da yawa da dama suna cin abinci a ƙarƙashin wannan masana'anta ta Kannywood. To bacin acting, kai waɗanne abubuwa ka ɗauka kake yi?
To alhamdulillahi, da farko dai tun farkon shigowa ta harkar fim da rubutun fim na fara yi. Rubutun fim, screenplay, shine abin da na fara yi tun kafin fara yin acting, in fara yin waƙa.
Kuma mai gidana wanda ya dora ni akan harkar, ya tsaya ya koya min acting din, kuma ya koya min rubutun din fim din, shine Umar Kano mai Crown Studio. Crown Studio shine kamfani na na farko, kuma ina alfahari da shi har yau har gobe. To, na farko na yi rubutun fim, na zo na ajiye, na daina rubutun fim, na dawo na yi lighting, na yi costume, sannan kuma na ba da location. Har yau har gobe na ba da location kuma. Akalla dai na yi producing, kuma ina yin producing, akalla na yi producing da dama. To kaga ba ɓangaren acting din kawai aka tsaya ba, ana dan tabawa. Directing ne ban fiye yin sa ba gaskiya. Amma dai dan cip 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 dai haka muna yi, amma dai ban Yawa, wanda dai za a dan yi, alhamdulillah, iya bakin ƙoƙari.
Dan cip cip dai wanda za a dan iya. A garuruwa da dama, a wanne gari da wanne gari ne wanda harkar fim ta kai ka kaje?
Na je garuruwa akalla sun kai guda 10, wanda duk da harkar fim, wanda ban taba fita daga Kano ba. Ni dai in fita daga Kano da niyyar cewa na fita don in yi wani abu, ni dai da wayo na ban fita ba, harkar fim ce ta fara fita da ni.
Kamar ina da ina kenan?
Na ɗaya na shiga, na je Kaduna, ban, sorry. To alhamdulillah, na je Kaduna ɗaya kenan, wanda ban taɓa zuwa wani gari ba sai ta harkar fim. Na je Kaduna, na je Abuja, na je Mina, na je Nasarawa, na je Bauchi, na je Jigawa, na je garuruwa da dama, kuma duk harkar fim ita ta kai ni da harkar waƙa.
Wata harkar ba ta taɓa kai ka wani gari ba sai ta sanadiyar harkar fim, wanda za ka je ku yi location a can, Allah ya kai ka wannan gari ka je ka gabatar da aikin ka kenan.
Gaskiya ne, wannan haka yake. Dan akwai garin da ban taba zuwa ba ma a Jigawa, sunan garin Roni. Ban taba, wani ƙauye ne ban taba zuwa. Na taba zuwa, akwai wani dan majalisarsa da ni nake mai waƙa a da. To dalilin sa na je wannan dalilin waƙa. Amma ban taba zuwa wani ƙauye ba sai dalilin wani fim da zan yi fim. Wallahi na gaya ma, ana gobe za a fita fim ɗin, sannan na gaya musu cewa zan zo in yi fim. Kuma ana goben ma sai wajen ƙarfe 12 dare na gaya musu gobe da safe zan zo garin ku in yi fim. Wallahi alhamdulillah, cikin ikon Allah suka ba mu haɗin kai, gidajensu suka ba mu. Kaga ba su san da zuwan mu ba, amma suka ba mu gidajensu, suka ba mu komai da komai da muke buƙata. Wannan mun ji daɗi, alhamdulillah, kuma duk wayannan su ma nasarori ne.
Yanzu Bashir Dan Bijilin, yaron Musa tsohon soja ko?
Ranka ya daɗe.
Yanzu misali, ya kake da masoyanka a hanya? Ka san aka ce ko yan fim farin jini gare ku.
Gaskiya
To wasu daga cikin ku an ce sai bakin girman kai. Ya kake da masoyanka? An haɗa an ce da kai la ga Bashir na cikin shirin Daɗin Kowan nan, yaron Malam Musa tsohon soja. Kakan tsaya ka ba su lokacin ka ka gaisa, ko kuwa da zarar an ce la ga ka za ka yi tsaki ka ce kar a dame ka, kar a ishe ku, ku tafi ku bani waje? Ya kake da masoyanka?
Na Allah kar ya kawo mana wannan lokacin. A wato da yawa jarumai da musamman ma jaruman, wasu na abu da ba su gane ba shine mu har yanzu dai tasowa muke yi. Ba mu kai ma ga jaruman ba ma, muna dai ƙasa dai muna dabo. Kuma muna so mu kai inda muke so. Addu'a kake yi, Ubangiji Allah ya baka jama'a. Jama'ar su ne ɗaukaka taka. Idan ba jama'ar, wallahi ba za ka ɗaukaka ba.
Gaskiya ne.
Jama'ar su da suke son su kalle ka ɗin, su ne suka sa, su ne tasilarsu ne ka ɗaukaka. Ba haka kawai ka ɗaukaka ba su kutam baka da masoya. To da yawa wasu ba sa girmama masoyansu, kuma masoyi abin girmamawa ne, wala ga mace ko namiji, yaro ko babba. Wanda da aka ce wannan masoyinka ne, to ƙaunar ka yake har ya zo inda yake. Wallahi in baya son ka, sunanka aka faɗa ma ba zai so ba.
Wallahi kallo ma wannan, wallahi baka isa mutum ba, wallahi haka ne.
Kallo ba zai To alhamdulillah, ni gaskiya ina ƙaunar masoyana, ina son masoyana duk inda suke. Wala daga nan ina da masoya da dama a yanzu. Akallan baka wani misali, idan na yi bidiyo ko da short comedy ne na yi, a cikin minti 10 zai iya zagaye ƙasashe akalla biyar kawai ta harkar social media. Idan na so a yanzu zan tuttura shi ƙasashe da dama da dama, kuma su ma su tura nan su tura, cikin 'yan mintuna abin zai tafi. Saboda mutane da nake da su ba ma a Kano ba ko a Najeriya, su Nijar, su Saudiya, su ina ne, su Libya, su ina ne, duk ina da su, kuma masoya ne. Da ba dan bana irin Misali tarere su ko kuma nuna musu ƙauna su ma kamar yadda suke nuna mun ba, ba wanda zai damu da ni. Ba wanda zai san da ni, ba wanda misali idan na yi bidiyo ko kuma na yi waye zai dinga ɗaukin ya kalli wannan bidiyon. Akwai da yawa wallahi masoya, a misali Arewa 24 suna da masoya duk duniya, an san masoya, suna da masoya, kuma ana kallon shirin Daɗin Kowa, ana kallon Kwana 90. Amma wallahi da dama, ni ba wai na ce wani abu ba, amma da dama akwai wanda suka sani suka ce wallahi saboda suna gani na a cikin Daɗin Kowa suka dawo suke kallon Daɗin Kowa, ba wai don wani abu ba, kawai saboda ga wanda suka sani.
To naka naka ne ai.
Ga wanda suka sani. Wallahi da dama dan akalla akwai mutane sun fi mutum 20 wallahi wanda yake gaya mun wannan.
Naka naka ne.
Akwai wani yana Somaliya ne ko ina ne, ya ce shi kullum sai ya gani. Jiya jiya nan yana nan Najeriya muke magana da shi. To kaga.